Watsi da ƙarar da PDP ta nemi a soke tikitin Tinubu da Shettima. Ku biyo mu don jin yadda abin ya kasance. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Kotun Ƙoli ta kori ƙarar da jam'iyyar PDP ta shigar ta neman soke tikitin takarar Bola Tinubu da Kashin Shettima na jam'iyyar APC. PDP ta ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli bisa zargin cewa Shettima ya tsaya takara biyu a shekarar 2023 kuma ya saɓa wa dokar zaɓe. Sai dai alƙalan kotu lamba ɗaya a Najeriya sun yi watsi da ƙarar saboda PDP ba ta da hurumin shigar da harkokin APC. Kotun ƙoli a Najeriya ta yi watsi da ƙarar da aka shigar gabanta, wacce ta buƙaci a soke halascin takarar Bola Tinubu da Kashin Shettima a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimaki na APC. Kwamitin alƙalai biyar na kotun daga ke sai Allah ya isa ne suka yanke wannan hukuncin ranar Juma'a 26 ga watan Mayu shekarar 2023 kan ƙarar wacce jam'iyyar PDP ta shigar. Kwamitin alƙalan ya bayyana cewa PDP ba ta da hurumin shigar da wannan ƙara kasancewar ba mambar jam'iyyar APC ba ce, kamar yadda The Cable ta rahoto. Jam'iyyar PDP ta hannun lauyanta Mike Ozekhome SAN ta ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli bisa zargin Shettima ya tsaya takara biyu a babban zaɓen shekarar 2023 da ya gabata. A cewar lauyan PDP, Shettima ya nemi takarar sanatan Borno ta tsakiya da kuma mataimakin shugaban ƙasa, kuma hakan ya saɓa wa tanadin sashi na 29 cikin baka 1, 33 da 35 da 48 cikin baka 1 da 2 a kundin dokokin zaɓe a shekarar 2023. Amma da take yanke hukunci, kotun ƙoli ta ce PDP ba ta da hurumin shigar da ƙara kan lamarin saboda ba mambar APC ba ce, bisa haka ta yi watsi da ƙarar baki ɗaya. Tun farko babbar kotun tarayya da kuma kotun ɗaukaka ƙara duk sun kori ƙarar bisa hujjar rashin hurumin PDP, kuma sun ci tarar babbar jam'iyyar adawa kuɗi naira miliyan 5. Daily Trust ta tattaro cewa a ranar 13 ga watan Janairu, mai shari'a Inyang Ekwo na babbar kotun tarayya ya yi watsi da ƙarar ta PDP. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.